Tsakanin junansu.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To mu je tambaya ta 42. Qalu arjihi wa akahu wa
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Qalu, sai suka ce arjihi, to jinkirtar da shi. In ka jinkirtar da shi, wa arsil fil madain hashirin, shine ka aika aje a gayyato masu sihiri. Gaba.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Ya ce idan aka yi haka, ya atuka bi kulli sahirin alim, za a zo maka da duk wani ƙwararre wajen sihiri. Kaga bi kulli sahirin kenan da aka da shi Annabi Musa ya karya su, sai suka ce to a kira masu sihiri. To an ce bi kulli sahirin, za a zo da mai sihiri. To a can kuma sai aka ce qalu arjihi wa akahu wab'as.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Can kuma sai aka ce ya atuka, za a zo maka bi kulli saharin, da duk wani ƙwararre wajen sihiri. Sai to ciki wani aka kawo, sahirin din ko saharin? In aka ce sahirin, masihirci, mai sihiri. Sahar kuma ƙwararren masihirci, babban mai sihiri.
Kwarai kuwa.
Ya ce to ciki wani ne aka kawo? Ya ce ciki dai dole ɗaya ta zama ba haka take ba. Saurara ka ji malam. Maganganu ne wannan ta ƙarfafa wannan. Bari mu kawo maka a Qur'ani yadda zaka gane.
Gaskiya ne.
Da Allah ya kira kansa wa huwal qahiru fawqa ibadi.
وهو القاهر فوق عباده.
Ya isa. Kaga qahiru, shi Allah mai rinjaye ko?
Ƙwarai.
To wani wuri kuma sai ya kira kanshi qahar, ya sa irin wannan siffa ta mubalaga.
Ƙwarai.
Yace wa huwal wahidul
وهو الواحد القهار.
Wahidul qahar, shi Allah shine mai ƙarfi, mai rinjaye. To yanzu misali sai a ce wani Allah ne gaskiya, qahiru ko qaharu?
Bai yiwa.
Duk ba shi bane?
Shi ne.
Qahiru kaga nan an ce mai ƙarfi, ba a ce mai tsananin ƙarfi ba, sai kuma aka zo aka ce kuma qahar ɗin ne. Kamar yanzu a ce kai wani mai kuɗi ne, ka ce kai wani babban mai kuɗi ne. Duk kuma shi ɗin ne.
Haka ne.
Mai kuɗi ne, babban mai kuɗi ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk shi ɗin ne, ba a canza wani ba.
Kwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ƙahir da ƙahar nan sufa ce mubalaga kawai aka faɗi.